أعوذ بالله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke anguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi, 2 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 25 ga watan 12 miladiya ta 2022. A ci gaba karatun littafin Ar-Rahiqul Maktum na Safiyur Rahman Mubarakfuri, mun da kuma magana akan yaƙin Tabuka, kuma har mun zo gabar da malai yake magana akan aljeshul Islami ila Tabuk. Malam zai karantar da mu sojojin musulunci sun bar inda suka ɗanya da zango, sun taho farfajiyar filin Tabuka, inda a nan ne za a gwabza wannan yaƙin. To mun yi magana akan paragraph na farko da paragraph na biyu. Za mu tashi in na uku, inda malai yake cewa wa maral jayshul Islami fi tariqihi ila Tabuka bil hijri. Malai yake cewa sojojin musulmai sun tashi sun ɗauki hanya zuwa Tabuka, to sai hanya ta biyo da su ta Alhijr. Hijr shine inda gidajen Samudawa, shi ake da suratul Hijr, da Allah ya ba mu labarin Samudawa sosai a ciki. To sai suka biyo ta inda ake ce masa Hijr. Wannan wajen diyaru Thamud alladhina jabu sakhra bil wad. Malice nan ne inda gidajen Samudawa suke, inda suke faffasa duwatsu domin su maida shi kwari ya zanto gidan da za su zauna. Mutane Samudawa Allah madaukin sarki ya musu ƙarfi, da haka suna da wata dabara da ƙarfin da mutum zaka samu yayi amfani da wasu ababen aiki, yayi amfani da hannunsa da ƙarfinsa, ya samu ƙaton dutse ya fasa dutsen ya rarike shi, ya maida shi gida, yayi ɗaki, yayi falo, yayi banɗaki, yayi wajen cin abinci, da wannan duwatsun duka suke yi. Da haka Allah madaukin sarki ya musu wannan ƙarfin. Amma abin da ake faɗa game da Samudawa cewa wai ɗayansu idan yana jin yunwa zai zo tsakiyar teku ya saka hannunsa, ya saka hannunsa zai ɗauko ƙaton shark, kifi da tsawon shi ya kai daga nan zuwa mil nawa, ya ɗaga sama rana ta gasa mishi ya ci, ya ɗauko wani kifin ya ɗaga sama rana ta gasa mai. Labarin ƙanzon kurege ne, ba gaskiya ba ne. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ba mu labarin halitta Annabi Adam alaihi salatu wassalam, manzo Allah ya gaya mana cewa Allah madaukin sarki ya halicci Annabi Adam tsawonsa zira'i 60 ne. An gane? Wa ɗuluhu 60 zira'an. Tsawon Annabi Adam zira'i 60 ne. Manzo Allah ya ce daga nan kuma ƴaƴan Annabi Adam ba za su gushe ba sai dai su dinga komawa da baya da baya da baya da baya. Wannan hadisin ya tabbatar maka kenan babu wani ɗan Annabi Adam da zai fi Annabi Adam tsayi. To Annabi Adam da ya fi kowa tsayi ɗin ma zira'i 60 ne tsawonsa. To kaga idan ana maganan basamuri zai ɗaga kifi sama rana ta gasa mar ya ci, kaga shi kuma sai dai zira'i miliyan ayi. Kaga wannan kuma ya ci da wannan hadisin da muka ambata, ya da hadisi ne ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana ga Annabi Adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai su wucewa ta wajen garin da Samuda suka rayu, da suna yin amfani da ƙarfi wajen faffasa duwatsu da rarike shi da yin gidaje da wajen zama. Ai wadil qura, da ake ce wajen kwarin qura, wadil qura. Fastaqan nas min bi'riha. To da haka sai mutane sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nemi shan ruwa daga wata rijiya da take wannan hijir din, wannan garin da Samudawa suka rayu. An gane? Sai suka nemi su sha ruwa. Falamma rahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da suka dawo sun je sun nemi ruwan da suka dawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa la tashrabu. Manzo Allah sai yake cewa to wasu je neman ruwa a rijiyar nan ko sun dawo, Manzo Allah ya ce to kada kowa ya sha ruwan rijiyar nan. Zai dai bari an gama taruwa, kowa ya tafi. Manzo Allah ya ce to za mu shiga ta nan, za mu keta mu wuce mu tafi wajen da za mu yi yaƙin nan. Annabi ya ce to da haka kada kowa ya yadda ya sha ruwa a cikin wannan rijiyar. Sannan wala tawadda'u minhu lis-salati. Annabi ce kuma kada wani ya ce tunda na hana sha ne to bari ya ɗiba ya ce zai yi alwala da shi domin ya sallah. Manzo Allah ya ce na hana, babu sha babu alwala. Wa ma kana min ajinin. Manzo Allah ya ce dukkan wani gari da kuka kwaba shi kuma bullu da kuka kwaba, kaga idan za a yi girki, za a yi fankaso, za a yi gurasa, za a yi kuma me, akan kwaba kullu. To idan za a kwaba kullu kuma ana kwabawa ne da ruwa. To sai manzo Allah ya ce ma min ajinin, dukkan wani kullu da kuka kwaba shi a jantumu wanda ku riga kun kwaba shi da ruwan ita wannan rijiyar da ku da kuka dawo ka ɗebo, fa'alafuhu al-ibl. Manzo Allah ya ce ku ciyar da raƙumanku da ruwan wannan rijiyar. Ku ciyar da raƙumanku wannan kullun da kuka kwaba da ruwan wannan rijiyar. Mun fahimta kuwa? Da haka wanda kuka ɗebo ruwa, ku wanda kuka dawo yanzu kun ɗebo, kar ku sha, kar ku yi ala. In kun riga kun kwaba kullu da shi za ku yi wani abu na buƙata, to kada ku yi amfani da shi. Kullun ma ku ciyar da dabbobinku da shi, ku ciyar da raƙumanku. Wala ta'kulu minhu shay'an. Annabi ce kada ku ci komai daga cikin shi. Wa amarahum an yastaqu min al-bi'ri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu umarni cewa kada ku sha ruwan wannan rijiyar. Wa an yastaqu min al-bi'ri allati kanat turiha naqatu salih. Manzo Allah sai ce kada ku sha ruwan waccan rijiyar ta mutanen Samudawa. In har kuna da buƙatar ruwa, to ku je ku sha ruwa a rijiyar da taguwar Annabi Salihu alayhi salatu wassalam take zuwa ta sha ruwa. Nan na yadda ku je ku sha, amma can ta mutanen da Allah ya yi fushi da su ne, ya halakar da su, kar ku sha ruwansu. Amma mutanen taguwar Annabi Salihu akwai rijiya take shan ruwa, nan ku je ku sha, na yadda. Wa fi sahihain an Ibn Umar, hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Umar yake cewa qala lamma marra Nabi sallallahu alaihi wasallam bil Hijr, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa ta garin Hijr, garin Samudawa, qala Annabi sai ce la tadkhulu masakin alladhina zalamu anfusahum. Manzo Allah ce kada ku shiga, kada ku keta ta a gidaddajin mutanen da suka zalunci kawunansu. Su Samudu kafircewa Allah suka yi, an gane? Shi yasa Allah madaukin sarki ya hada su da Fir'auna bai ɗaya, wa samud alladhina jabu sakhra bil wad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al fasad. Allah ya ce sun yi girman kai da nuna isa da jiji da kai a ban ƙasa. Allah madaukin sarki ya ce sannan sun yaɗa barna a ban ƙasa, sun yi barna iya barna, sun butulcewa Allah, sun ƙi su bauta wa Allah. Bayan barnan nake da suka dinga yi, Allah madaukin sarki ya su musulunta suka ƙi, aka turo musu annabin Allah, wala samuda wala samuda akahum saliha, an turo musu Annabi Salihu, aka ce su yi imani da shi, suka ƙi. Allah madaukin sarki ya ba su wani exam akan su daure su ci. Allah ya kawo taguwa, an gane cewa laha shirbun, akwai ranar da taguwa za ta sha ruwa, walakum shirbu yawmin ma'lum, kuma akwai ranar da aka ware muku za ku na ɗiban ruwan ku sha. Da haka wannan an raba ruwan garin, ruwan rijiyar ɗiba biyu, yau ba za ku sha ba, taguwa ce za ta sha, ita kaɗai za ta wun tana sha, ku kuma washe gari ku dinga ɗiba. To sai yau da gobe suke ganin kaman ya akan dabba za a hana su ɗiban ruwa rana kaza. Wannan yasa suka wa Allah maɗaukin sarki butulci, suka soke wannan taguwar, suka soke da suka kashe ta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutanen da suka fi kowa ashqan nas, manzo Allah ya ce mutanen da suka fi kowa taɓewa, manzo Allah ya ce mutum biyu ne. Mutumin da ya kashe taguwar Annabi Salihu yana ciki, da mutumin da ya kashe Al-Husayn ibn Ali jika Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ashqan nas, wayannan mutane suka fi kowa taɓewa. An gane? Da haka kaga kenan kisan Annabi Salihu, kisan da aka wa taguwar Annabi Salihu, manzo Allah ya ce wayannan mutanen taɓaɓɓu ne, Allah madaukin sarki ya taɓar da su, babu abin da ta musu fa. Kuma sannan idan fa ta sha ruwan yau, Ran da ba ranar shanta ba za su zo, kowa ya zo da daro da kwano da baho a tatsi nonanta, kowa ya tatsi madara ya je yi buƙatarsa na madaran. Ba hana su tatsan madara a ranar ba, ruwa aka ce su bari ta sha, amma su gagara haƙuri suke suka ai wannan dawo na aika aikar. To shi yasa nan Allah madauki manzo Allah yake cewa kada ku shiga gidajen mutanen da suka zalunci kawunan su, an yusibakum ma asabahum, dan gudun kada abin da ya same su na halaka na taɓewa kuma ya same ku, illa an takunu bakina. Mazala ce sai dai idan kuna so ku shiga ba za ku samu fushin Allah ba, shine ku shiga garin kuna kuka, kuna zubar da hawaye saboda nuna alhini da kuma takaicin abin da wasu suka ƙi yi na bautar Allah. To wannan babu matsala, an ba za ku yi kuka ba to mazala ce kada ku shiga, ku kewaye garin ku wuce. Summa qana rasahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa dan inda gefen garin yake, mazala sai sun koyar da kansa. Wa asra bisayr, manzo Allah ya gaggawa da abin hawan sa ya tsauri ya wuce, hatta jazal wadi, har sai da manzo Allah ya wuce ta cikin kwarin da aka wannan abin ya faru. Manzo Allah ya tsauri ya wuce dan ita ce hanyar. Manzo Allah ya sunkuyar da kanshi dan kar ma ya kalli gidaddajin su da gine-ginen su, ya kalli abin ta gefen wajen. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce, manzo Allah ya shiga cikin kwarin, ga gidajen su a gefe, manzo Allah ya wuce. Yace in har za ku shiga to ku shiga kuna kuka, in har ba za ku yi kuka ba to ku keta ta gefen wuce. Shi yasa malamai suke cewa duk garin da aka halakar da mutanen garin ba wayewa ba ne, ba burgewa ba ne ka dinga biyan kuɗinka har miliyan 4 miliyan 5 ka dinga zuwa tourism, yawon buɗe ido. Zai iya yiwuwa Allah ya fusata da kai saboda ka je ganin garin mutanen da Allah ya fusata da su. A yanzu haka zaka samu musulmi ya biya kuɗi miliyan 4 miliyan 5 zai tafi tourism, ya je Sadum, ƙarya annabi Lut alayhi salatu wassalam, wani ya tafi wannan garin mutanen Annabi Salihu, wani ya tafi garin su kaza, wani ya tafi garin Adawa. Wai yana zuwa yana ganin gine-ginen da suka yi da kaza kaza, kuma mutum sai ya tsaya a jikin gida ga yana selfie, ana ɗaukan sa hoto, ya je gari kaza, ya je gari kaza. Ba inda ya kamata musulmi ya jinga jin ma alfaharin zuwa ba ne, dan mutane da sun fusatar da Allah, Allah ya halakar da su. To yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sauri ya wuce. Washtaddat fi tariqi hajatil jaysh ila alma. A hanya an fita a wannan kwarin, sai zama buƙatar mutane ta tsananta akan ruwa. Sahabbai kowa yana buƙatar ruwa, kishirwa kishirwa. An ba kuma ta da mai magana akan cewa a tsananin zafi aka tafi wannan yaƙin Tabuka. Shi yasa ga jaishul usra, mayaƙan da suka tafi yaƙi cikin tsananin damuwa, hatta shakau ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har sai da suka kai kukan kishirwa da suke zuwa ga manzo Allah cewa ya Rasulullah, ga fa halin da muka samu kanmu, kishirwa ta dame mu, gashi ba ruwa. Fada Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam daga hannu ya roki Allah. Fa sallallahu sahabatan, attaki Allah madaukin sarki ya turo wani girgije. Fa amtarat, wannan girgijen kafin ka ce me, kawai sai ta saukar da ruwa, kawai ta saukar da ruwa. Hattar tawan nas, har sai da mutane kowa ya sha ya ƙoshi. Wahtamalu hajatuhum min alma, kuma dukkan mutumin da yake da buƙatar ɗaukar ruwa a cikin gorarsa, a cikin salkarsa, kowa ya cika gorarsa maƙil. Da haka yanzu ko za a tafiya mai nisa, akwai ruwan da za mu yi buƙata da shi a hanya. Walamma qaruba min Tabuk, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo kusa da farfajiyar filin Tabuka, qala Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce innakum sata'atuna gadan insha Allah aina Tabuka. Manzo Allah ya ce insha Allah ta'ala gobe za ku zo wajen marmaran Tabuka. Ain shine inda ƙasa take tsagewa ruwan ga bulbulowa, spring ba. Za ku zo marmaran Tabuka. Wa innakum lan ta'tuha hatta yadha an-naharu. Manzo Allah ya ce kuma ba za ku iso zuwa wajen ba har sai rana ta fara zafi lokacin walaha. Kenan ka kaddara kaman ka ce 11, after 11. Kaga lokacin walaha ne amma ranar ta fara zafi, ba kaman 7:30 irin su 8 irin su 9 ba, 7:30 kaman su 11 upward. Da haka zo ku zo, za ku zo a lokacin walaha amma rana ta dan fara zafi. Faman ja'aha fala yamassa min ma'iha. Manzo Allah yake cewa dukkan wanda ya zo wajen fala yamassu min ma'iha, manzo Allah ya ce kada ya taba wani abu na ruwan da ke wannan filin Tabukan.
Shay'an, ko da ɗanɗana ne ba a yadda kai ba, hatta ati, annabi ce har sai na zo wajen tukunna. Malamai suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin tsoron kada wasu sahabbai su zo su sauka akan ruwan su ƙarar da shi, ruwan kuma ba shi da yawa. Dan ruwan da yake ɗan marmaran ruwa ne ba mai yawa ba, da kada su su taru a kai ruwan ya ƙare, kuma sannan ga sojoji an taho kusan mutum 3,000, kaga ya zama da yawa ba su samu, kuma shine iya ruwan da ake tsammanin za a samu a wannan wajen. An gane? Dan akwai riwayar da ma take cewa ruwan iya marmaran bai wuce shirakin na'al ba, bai wuce kaman ɗan hancin silifas ba. Wato abin da ake nufi da ɗan hancin silifas ba wai babban marmaro ba ne, kamar ka ce ɗan kawai cycle ne da bai wuce ɗan bakin daro ba ko bakin baho ba, da aka bai da wani girma. In yanzu aka zo aka kwarfata kwarfata a take aka karar, to kaga sabai da yawa ba za su samu ba, kuma sai an jira ya ƙara taruwa. To shi sa wasu malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kada kowa ya taba har sai ya zo wajen. Daka qala Mu'az, Mu'az yake cewa faji'ina wa qad sabaqa ilaiha rajulani. Mun riga mun zo wajen, kafin mu iso akwai wasu mutum biyu su suna gaban mu dama, saboda sun san matsalar ruwa da ake fama da shi a wurin, kuma sun san a wannan wajen akwai wannan marmaran. Sai mutum biyu suka yi gaggawa suka yi gaba, suka je suka fara amfana da ruwan. Wal ainu tabiddu bi shay'in min ma'iha, sai zanto sun tarar da wannan marmaran tana fitar da wani abu na ruwan ta, kenan ruwa yana bulbulbul, yana bulbulowa. Wayannan mutanen su Mu'az sun zo wajen, kan su zo dama sun tarar da mutum biyu sahabbai a wajen, marmaran tana fitar da ruwa. Fasalahuma Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye su, hal masastuma min ma'iha shay'an, shin kun taba wani abu na wannan ruwan? Hal masastuma min ma'iha shay'an, shin kun dan taba wani abu na wannan ruwan da ke wannan marmarar? Annabi sai ya tambaye wannan mutum biyun da suka gaba suka gaggawa suka zo wajen. Qala na'am, su biyu sai suka ce ƙwarai ya manzo Allah, mun taba, mun ɗiba, mun yi buƙata da shi. Wa qala lahumu ma sha Allah, ma sha Allahu an yaqul. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu fada, ya musu fada gwargwadon abin da Allah ya bashi dama ya musu na fada. Manzo Allah ya musu fada. Thumma Arafa min al-aini, thumma gharafa min al-aini. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kamfato daga cikin wannan marmaran, sai kamfato ruwa haka qalilan qalilan, kadan kadan manzo Allah yake kamfatowa, hatta ijtama al-washal, har sai da aka dan tara wani abu na irin abin da ake dan ajiyewa, aka dan tara ruwa a cikin wani dan abu da ake ajiyewa raƙumi ruwa ya sha. An gane? Aka dan tara a cikin wani dan matattarar ruwa da ake raƙumi ya sha. Thumma ghasala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fihi wajhahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya wanke fuskarsa a dan wannan kaman baho da aka tattara ruwan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗebi ruwan, sai ya wanke fuskarsa a ciki. Waye dahu, manzo Allah ya wanke hannayensa a cikin wannan dan matattarar ruwan. Thumma a'adahu fiha. Annabi sai ya ɗauki wannan abu mai kaman bahon sai ya kwara a cikin wannan marmaran. Fajaratil ainu bima'in kathir, kafin ka ce mi da ruwan yana bulbul bul bulbul bul haka ya fita da ruwan, kawai sai aga ruwa ya barke, kawai kamar da kasan an buɗe kan famfo fa ruwa kawai sai ketu. Fastaqan nas, attake ku mutane kowa ya fara ɗiba, mai sha yana sha, an gane, mai tara yana tara, mai zuba a roba, mai zuwa a salka, mai zubawa a gora, kowa ya fara sha yana tara. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce yushiku ya Mu'az. Manzala sai ya ce ya kai Mu'azu, saura kiris ta yayyuwa in talat bika hayatun, idan Allah madaukin sarki ya tsawaita maka rayuwa, an tara hahuna, an tara ma hahuna qad muli'a jinanan. Manzala ya ce zaka ga nan wajen da yanzu muke dan marmaro ne kaɗan a wajen, ka gan shi nan daji ne fetal. Yace ƙwarya manzo Allah, yace in Allah ya ma tsawarai za a zo a waye gari wannan ruwan da na zuba ruwan bakina da hannuna a cikin sa zai zanto ruwa ne da zai malale wajen gaba ɗaya, wajen zai koma dausa ya zama lambuna ne gaba ɗaya, saboda an samu ruwan za a yi bayan lambu da shi.
Albarkacin wannan ruwan da na guntsa na bakina da kuma wannan wanki na hannuna. Kuma wannan abin malamai diwa suka ci ya faru, dan tun a zamanin Sayyidina Abubakar Siddiq wannan wajen an fara noman lambu a wajen, saboda wannan ruwan kawai ya zama tun yadda ya bulbulo a karan farko da yawan nan to bai tsaya ba, kawai haka ya dinga bulbula, kuma har yanzu yana nina bulbula bai tsaya ba. Wani yake na maka gaskiyan annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi tariqi aw lamma balaga Tabuk, mala ce ko dai akan hanya ko dai lokacin da manzo Allah ya isa zuwa ga fi farfajiyar Tabuka, al ikhtilafi riwayat, mala ce gwargwadon saɓani riwaya da aka samu tsakanin malaman tarihi, wasu sun ce a hanyar Tabuka ne, wasu kuma sun ce a sai da manzo Allah ya je Tabuka. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce tahabu alaikumul lailata, manzo Allah ya ce a daren yau ɗin nan. Wasu suka ce akan hanya annabi faɗi wannan, wasu suka ce da aka yi Tabuka ya ce to a yau da daddare tahabu alaikumul lailata rihun shadidatun, manzo Allah ya ce akwai ta iska mai tsananin ƙarfi da za ta buso muku, fala yaqum ahadun minkum, manzo Allah ya ce kada wani a cikin ku ya tashi ya tsaya, kar kowa ya tsaya. Yadda kake kwancen nan ka ci gaba da kwanciyarka, babu abin da za ta maka. Za ta zo ne, za ta kaɗa ta kaɗa, ta yi guguwa ta yi guguwa ta wuce, kar wani ya tsaya. Faman kana lahu ba'irun, annabi ce duk wanda ya san yana da raƙuminsa falyashudda iqalahu, manzo Allah ya ce to ya je ya samu da baibayinsa ya daure tam, dan ƙarfin guguwar za ta iya ɗaukan ma raƙumi. Fahabat rihun shadida, ana kwance da daddare kawai sai aka ji iska mai tsanani. Ka sa akwai sanyi mai magana ai. A abu ne? Astaghfirullah. Ga wasu hadisi ya biyu ne? To amma dai a nan ni kaman bana ji. Ai a nan garin kaman ba a yi. Sai mai magana nan? Eh yawwa, alam da cikin gari ana yi. Bi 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 ka dinga ji kawai ana binka ta baya. Eh. To kawai sai iska ta taso. Me ƙarfi, faqama rajulun. Sai wani mutum ya tashi. Yana tashi fa hamalat hure, kafin ka ce me kawai iska na ta ɗauke shi. Hatta alqasu bi jabal di'in, sai da ta buga shi da dutsen ɗi. Ɗaukar shi ta yi sama, ta je ta buga shi da dutsen ɗi'in. Kaga yanzu shi yasa Allah ya ce ai ma kana li abin nan ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakunu lahumul khiyaratu min amrihim. Bai dace ga mumini idan Allah ya hukunta wani abu kuma za Allah ya hukunta wani abu, kai kana gana akwai wani zaɓi daban naka ba. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda yake saba Allah da manzo to zai ga dama ba daɗi ai. Shi da manzon Allah ya ce ya zauna ya kwanta, ka sa akwai wanda suke so bari mu ga to me yake faruwa. Wani akwai ɗan adam da shi sai ya ga me ake riƙa. To wani garin ka ga me ake yi sai ka akwai Hausar da ake cewa ganin kwaf ko ganin kwakwaf. Ko sai aka samu ganin kwaf. Kwaf mutum ne. Professor Mansur Sokoto yake cewa kwaf mutum ne me son sai ya ga duk abin da ake yi, ya ce sai ya gani. Shi sai ya ga abin, shi kwaf ɗin sai ya ga abin. Rana ɗaya kwaf ya zo wucewa sai gana tantance mutane. Wucewa bai zo yi a daji. Sai gana tantance mutane. To shi sai ya tsammanin in aka tantance gan kaje ka kwana goma ta arziki za a ma. Ashe a kwanar yanka mutane ake yi. Baya ciki wallahi. Kawai sai zo shiga layi. Har da ƙwarin yin shan kai.
Yace sai ya ga inda in aka kai mutanen nan an yi kwana ɗin nan, sai ya ga me ake yi a wajen. Kwaf ya zo ya shiga layi. Aka duba shi, aka duba shi, aka ce kai ma kana cikin su? Shi ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske yana ciki. Ka wuce. Aka zo kan kwaf. Mara kai ba, ni ma ina cikin su. Ka tabbatar? A na tabbatar ina cikin su. To shikenan. Aka da shi aka ce kai ma kai kwana. Kwaf yana zuwa sai ya samu a rami aka tuna. Idan aka kawo mutum sai a ɗaure masa hannunsa ta baya, a ɗaure masa ƙafarsa ta baya, a kneel down, a fille masa wuya a bakin rami, kan shi faɗa ramin, shi ma a tura shi cikin rami. Kwaf yana yin kwana sai ce wallahi bana ciki. Ta ya za a gane baka ciki? Kaga yanzu kaga ganin kwaf. To ko da shi sai yayi ganin kwaf a abu. Eh. To shine yake cewa a nan wannan mutumin ya tashi, iskar ta ɗauke shi, ta buga shi da dutsen ɗi. Wa kana da'abu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi tariqi, tuna daga cikin dama tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana kan hanya, annahu kana yajma'u baina az-zahri baina az-zuhri wal 'asr. Annabi yana hada tsakanin azhar da la'asar, jam'u taqdim ko jam'u ta'khir. Jam'u taqdim shine ka janyo la'asar ka yi ta a lokacin azhar, ko ka jinkirta azhar ka yi ta a lokacin la'asar. Ya halatta kana halin bulaguro. Wa bainal maghribi wal isha, hakan nan annabi yana hada tsakanin magariba da isha. Jam'u taqdim wa jam'u ta'khir kilayhima. Annabi yana hada tsakanin ko dai jam'u taqdim ko jam'u ta'khir ma azhar da la'asar. To annabi sallallahu alaihi wasallam aljaysh Islami bi Tabuk. Yanzu fa malam ga sojojin musulunci a farfajiyar filin Tabuka. Nazal aljaysh Islami bi Tabuk, malice sojojin musulunci zo sun yada zango a Tabuka. Fa askara hunaka, aka zo aka kafa kam na soja a wajen. Wa huwa musta'id li liqa'il adu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya shirya tsaf da sojojinsa na za a yi gaba da gaba da wayannan Rumawan, in sun kai miliyan su fito, annabi ya shirya. Ka san a baya a Mu'tata sahabbai sun taho su 30, suka fito musu su 200,000. To yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya shirya ta fanjama fanjam, duk abin da zai faru Allah ba zai bari a tozarta ba. Wa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fihim khatiban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a cikin sahabbai ya fara musu khutba. Fa khataba khutbatan baliga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya khutba mai ratsa zuciya, mai ratsa jiki, mai yalwaciya. Atabi jawami'il karim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da kalmomi kaɗan amma kuma ma'anar su na da faɗi. Dama ya ce daga cikin abin da aka bani ututu utitu jawami'il karim. Manzo Allah ya ce an bani matarazanci. Hadisi ɗaya manzon Allah zai faɗa ka samu an masa littafi. Yanzu hadisin ya Aba Umair mafanan Nughair, Imam Shafi'i sai da ya cire mas'ala akan wani hadisi saboda mas'ala guda 100. Hadisin la taghdab, wani malami littafi akai ya kai wannan girma. Manzo Allah zai faɗi magana layi ɗaya ka samu an mata littafi bolum bolum. A hakan ma wani ya zo ya karanta bolum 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 da ka rubuta, sai na gana akwai ababen da baka sa ba, ya ce da ina wani na rayuwa da ba zan ci bari ya cire littafin nan ba sai na masa wannan ƙare-ƙaren sai a cire. Shi yasa manzo Allah yana magana kaɗan amma ma'anarta na da faɗi, na da yalwa. Wa hadda ala khairi dunya wal akhirah. Manzo Allah ya kwadaitar da sahabbai akan alkhairan duniya da lahira. Alkhairan duniya shine ganima da za su samu aka ci nasara a yaƙin nan. Alkhairan lahira shine in ka mutu kuma ka yi shahada. Wa haddara, annabi ya ja kunnen su. Wa anzara, annabi ya musu gargaɗi. Akwai dokoki da ake sawa a yaƙi kar a tsallake. In ba ku manta ba, a Uhudu haka ya faru. Manzo Allah ya daura sahabbai a Jabalur Rumat. Jabalur Rumat ya ce kar kowa ya sako. Da aka tsallake maganar manzo Allah ba an ga abin da ya faru ba. Manzo Allah a nan ya ja musu kunne. Sannan ya musu wani sosai. Ya ja musu kunne, ya musu gargaɗi, wa bashara, ya musu albishir, wa abshara, ya musu bishara. Ya musu albishir an samu ganima, duk wanda ya samu ganima kaza kaza yana da kaza, sannan kuma idan har ma mutum ya mutu ma to aljanna zai samu. Manzo Allah ya musu bishara sosai hatta rafa'a ma'anawiyatihim. Malici har sai da ya zanto sahabbai a nan moral ɗinsu ya zama very high. Ba ganin wani lokaci sojojin za su tafi yaƙi ne su dinga ihu Musa, wai me sirrin ihun nan ne wai?
Moral high. Eh, wani moral ne ana so ya zama high sosai sosai. Wajabara biha ma kana fihim min an-naqsi. Wannan wa'azi da manzo Allah ya musu ya tsaburar da su, sai zanto a da ya zama moral ɗinsu ya zama high kenan, sun kwaɗaitu ma da aji a fara yaƙin, sun zaƙu kawai. Yadda suka ji annabi na magana sun san ai in ka ji makaho ya ce ayi wasan jifa, ai ya taka dutse ne ai, da haka yana da makaminsa a hannu, sai ya ce ayi wasan jefe jefe. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani abu da yake da shi na wahayi daga Ubangiji cewa za a yi nasara, kawai sahabbai ba wanda yake jin ma za a kashe shi. Wannan yasa kawai sai zamanto abin da suke da shi na tawaya na makamai da rashin guziri, kawai sai suka ji yanzu ba ma ta wannan ake ba kawai. Wal khalal, da rashin makamai da dan gibi da suke da shi na ababai, min haythu qillati zad, ta ɓangaren ƙarancin guziri, wal madda, da kayan yaƙi, wal mu'na, da ababan da za su taimaki yaƙin su da shi da kawunan su da shi, duk da babu kaza babu kaza babu kaza, kawai sai suka ji yanzu gaba ɗaya fa hankalin su ya kwanta, ba su buƙatar kai kamar in ba makami ma za a je a yaƙin, ko da hannu sai an yi gumu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya kwaɗaitar da su. Bari in baka misali. Idan mutum zai yi aure, zaka samu kullun yana cikin tsare-tsare, ba abin da ya rage min, saura kaza da kaza. Yau sai Allah ya bashi kuɗin kaza da kaza, gobe zai ce maka wallahi akwai abu saura kaza da kaza. In ka bashi kuɗin kace 10,000 zai, ai ya ma yawa, 7,000 ne, ga 10,000 zai siyo kaza da kazan, can sai ka ja shi yare ce wallahi na manta, yanzu abin da yake saura kaza da kaza. Kun kula? Har za a zo a ranar auren ana ta saura kaza da kaza, ana ta saura kaza da kaza, hankali ya bi ya tashi. Daga an bar kaza da kaza, an ji an ɗaura auren, an ɗauki akwati an kai, ƙarfe 5 ta yi, maganan kaza da kaza ya ƙare. Haka ne? Za ka yi maganin ba kaza da kaza ne? To shi yasa akwai ababen da ga an cin musu an kai wani mataki, babu wani maganan babu kaza da kaza. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya zabar da sahabbai wajen ganin cewa yanzu babu fa abin da suka rasa. Wa amma Ruman, amma su mutanen Rumawa, wa hulafa'ihim, malai ce da wadda suka maro musu baya, an baka akwai Gassanawa ko sun mara musu baya. Falamma sami'u bi zahfi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suka samu labarin fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda annabi ya haɗo su kwatin mayaka, akhadhahum ru'b, kawai tsoro sai cika zuciyarsu. Annabi dama ya ga wa nusirtu bi ru'bi masirati shahrin. Manzo Allah ya ce Allah sarki ya taimaka min a seven special things da aka bani, ababai guda bakwai na musamman da Allah ya bani. Manzo Allah ya ce kan na kai mutane hari da wata guda, Allah madaukin sarki zai jefa tsoro a cikin zuciyarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam na fitowa kawai sai suka kawai yanayin ɗuriyar maza da suka ji kawai suka tsorata. Ko ka fi ƙarfin mutum, in dai ka kalle shi ka tsorata, ai zai fi ƙarfin ka ai. Wallahi wannan za ku yi faɗa indomi ne kawai, babu komai banda indomi a jikinsa. Eh fa, babu komai, Allah ruwa ruwa ne. In ka dan mai bodi ma sai faɗi. Amma daga ya zo ya cika ma ido, ya zara ido, ya cire ya riga, kaga ya mummurɗe ya ci ƙarfe, duk sai kai tsammani abin kirki ne, ashe duk kawai sweet campo ne. Me shi dariya? Eh mana, a sa shi a baki kamar daga sayar gaba ya kuma gangan ba? Eh. To shi yasa a nan wala yake cewa gaba ɗaya sai suka karya, tsoro ya kama su. Falam yajtai'u ala taqaddumi wal liqa. Kaga idan ana maganar 200,000, 300,000 da 30,000, ai bai kamata ai ko ba kuma ku tsorata ba yi. Kawai mutanen na fa da suka tsorata, ko wanda sai fara kallon wannan. Abin da yake zuciyarka shine a zuciyata. Ba wanda dai magana, kowa dai yayi gum kawai. Ana ta kallon juna. Ya ne? Akwai matsala. Me matsalar? A sai a hankali. Ka san ba za ka yadda ya zama tsoronta wajen kai ba aka ya fara fitowa ba yi. A cewa ne fara karaya. Akwai dan matsala. Wato ina da tunani tunani. Za ka ji ka excuse da babu madogara. Kafin ka ce me wayannan mutanen kawai sai aka to yanzu a matsa gaba mana. Sai a ce to wane ku zo ku wuce, a ce ku ba kuke gaba, ku ku fara gaba, a ce a ku ai ku ne special forces, to ku ku wuce, a ce a to ku ba ku ba ne wanda idan kun fara tukuna za ku buɗa mana, a to ku ku matsa. Kowa sai kasa yin gaba. Ai shikenan nasara ta zo. Bal tafarraqu fil bilad. Kai kafin ka ce me fa na baya suka kuma fara kuma da baya.
Da 'yan gaba suka ga na baya sun fara yin baya, kowa sai ya ce kafa mai ci ban baki ba. Eh fa fi dakhil da hududihim, kowa ya fara guduwa yana shiga cikin ganuwarsa, ana so a samu a koma cikin gari a kulle kai. Wa jaiha da kuma wa aljaiha annaiba annaiya da kuma sassan garuruwan su, malaki cewa wanda zai ba su kariya daga manzo Allah kada ya cin musu. Wa hasala bi zalika almuslimuna ala makasibin siyasiyatin kabiratin khatira. Malai ce wannan yasa musulmai kuma sai suka cimma wata nasara a siyasance mai girma, duk da fa kamanta, amma fa sun jefa kan cikin haɗari wajen zuwa garin. A ce ku 30,000 ku je ku tunkari 200,000 300,000, akwai hatsari yayi. Amma wannan guduwar sai sa musulmai suka yi nasara. La'allahum lam yakunu yahsiluna alaiha law waqa hunaka isdamu bainal jayshayn. Malai ce wannan guduwar da suka yi nasara ce daga Allah, nasara ce samu. Da ku a ce an yi gaba da gaba an gwabza yaƙi, mai yiwa wannan nasara musulmi ba za su same ta ba. Dan ba yadda za a ce mutum ɗaya ya yaƙi mutum 10 shi kaɗai. Ai ka san duk mutum 10 sun hau kan mutum ɗaya, ka san ba za a yi nasara ba. Malai ce sai Allah sarki ya kawo wannan agajin, kawai aka fantsama sai gudu ake yi. Kawai shikenan sahabbai suka samu wani kwarjini, gwargwadon da za ku na ƙara ihu, moral na ƙara zama high, gwargwadon da su kuma kuna ƙara ba su tsoro ne ai. Maliki cewa da aka yi haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan a camp ɗinsa. Ja'a Yuhannatu bin Ru'ba sahibu Aila. Akwai mutum mai suna Yohanna. Wannan mutumin shine shugaban wani gari da ake ce shi Aila. Fasalaha Rasulullah. Da kanshi ya taho yayi saranda. Yace ya Rasulullahi, na zo ne. Manzo Allah ya ce me kake so? Yace na zo ne mai sulhu. Maganan yaƙi. Wala ya manzo Allah, mun ba da gari, yaƙi ba za mu iya da kai ba. Na yi saranda. Wa adahul jizya, da hannunsa ya ɗauko jizyar sa ya ba wa annabi. Kaga shi ne ya riga ya miƙa wuyaye. Wa tahum ahlu harba. Can sai ga mutanen harba ma sun taho, wa ahlu azruh da kuma mutanen azruh su ma sun taho. Fa adahul jizya, su ma suka ba annabi sallallahu alaihi wasallam jizyar su. Wa kataba lahum rasulullahi kitaban. Kai ka duba adalcin musulunci. Wayannan fa sun fito yakan manzon Allah ne fa su masa tatas. Da suka ba da jizya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka rubuta musu wani write up, fa huwa indahum. Wannan rubutaccen saƙon yana hannunsu. Wa salahu ahlu mina, malice akwai mutanen Mina su ma su zo sun yi sulhu da annabi ala rubu'i thimariha, cewa dukkan abin da gonar garin su ta fitar, one kwatan shi 1 over 4 na manzon Allah ne, za su dinga ɗaukar su kuma 3 over 4. Manzon Allah ya ce na yadda. Irin da aka yi mutanen Khaibar ba, su kuma Khaibar rabi. Wa kataba li sahibi Aila, manzo Allah sai rubuta wannan shugaban garin Aila da ya fara zuwa din, Yohanna, manzo Allah ya rubuta mishi wasi littafi na Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Hadhihi amanatun min Allah wa Muhammadin nabiyyi rasulillahi li Yohanna bin Ru'ba wa ahlu Aila. Manzo Allah ya ce wannan amintacciyar wasiƙa ce, wasiƙa ce ta aminci. An gane? Wasiƙa ce ta ba da aminci daga Allah da manzan Allah zuwa ga Yohanna bin Ru'ba da kuma mutanen garinsa Aila. Manzan Allah ya riga ya ba su immunity, ba wanda zai taɓa su. Sufunahum, manzan Allah ya ce kwale-kwalensu, wa sayyaratihim, sufunuhum wa sayyaratuhum. Manzan Allah ya ce da kwale-kwalensu da ke yawo akan ruwa da kuma masu yawo a ban ƙasa, mutanensu masu ɗebo kayayyaki fil barri wal bahr. Manzo Allah ya ce a cikin teku da ban ƙasa duk suna da aminci. Lahum zimmatullah, suna da alƙawari da suka kulla da Allah, ba kar kowa ya taba su. Wa zimmatu Muhammadin nabi, kuma suna da alƙawari da manzon Allah na annabi ya ba da tabbacin kar kowa ya taba su. Wa man kana ma'ahu min ahli shami, manzo Allah ya ce dukkan wanda kuma yake da kuma duk wanda yake tare da su daga cikin mutanen Sham wa ahlil bahari Da kuma mutanen da wa ahlil bahri, da kuma mutanen ɓangaren tekuna, manzo Allah yana ba da doka. Faman ahdatha minhum hadasan, duk wanda ya musu wani aika aika a cikin mutanen musulmai gaba ɗaya, a tawagar wannan mutumin da 'yan Aila da tawagar da ke wannan mutumin ke mulka cikin mutanen Syria, Sham, da mutanen Bahar, an gane, wanda suke kan tsibiri, manzo Allah ya ce dukkan su na riga na ba su kariya, kar kowa ya taba su. Amma fa man ahdatha minhum hadasan, duk wanda ya tsallake magana ta, ya maru wani a cikin mutanen su ko yau mutanen su aika aika, fa innahu la yahulu maluhu duna nafsihi. Manzo Allah ya ce to ya sani ba zai ba wa dukiyarsa kariya daga karan kansa ba. Kenan duk dukiyarsa annabi ce zan kwaci. Wa innahu tayyibun liman akhazahu, faman ahdatha minhum hadasan, afwan, duk wanda a cikin su wayannan mutanen Aila din ya aikata wani aika aika na karya alƙawarin da muka yi da su, na tsakaninmu da su mun yi sulhu babu yaƙi, ba za su yaƙe mu ba, ba za mu yaƙe su ba, babu wani yamutsi tsakaninmu. Duk wanda a cikin su ya aikata wani abu na karya alƙawari, fa innahu la yahulu maluhu dun nafsihi, to ya sani dukiyarsa kuma shi din bai siya ba kansa kariya daga dukiyarsa ba, kenan za a ƙwace dukiyarsa duka. Wa innahu tayyibun liman akhadahu, duk wani musulmi da ya ga wani ya karya alƙawari, in ka ƙwace dukiyarsa, manzo Allah ya ce ka ci bulis naka ne. Minan nas, cikin sahabban musulmai duk wanda ya ƙwace kawai riƙe nashi ne. Wa annahu la yahillu an yamna'u ma'an yardunahu, amma annabi su ma kuma ga wani kariya za mu su, duk ruwa da suke zuwa su kiwon tumakansu, awakansu, dabun su sha su kuma, manzo Allah ya ce kar kowa ya hana su taɓa ruwa, kuma su yi amfani da ruwa tunda suna gashin kulawar mu. Wala tariqan yuridunahu min barrin aw bahrin, manzo Allah ya ce hakan nan idan suna son su yi tafiye-tafiye akan ruwa, akan a cikin jiragen ruwa da kuma akan ƙasa, sun yi lodin raƙumai da dawakai da kuma, manzo Allah ya ce kada wani ya tare su a hanya ya ce zai zare musu ido ko zai karɓi wani abu nasu, annabi ya ce na hana. Ka duba adalcin musulunci. Yanzu kaga kafiri ne zai ɗauko kayansa amma ya wuce ta cikin musulmai, ya san ba wanda ya isa masa ko kallon banza. Wa ba ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Khalid bin Walid ila Ukaidir. Mazalla a nan ya tura Khalid bin Walid zuwa ga wani mutum suna Ukaidir, sunan shi Ukaidir bin Abdul Malik. Wannan mutumin dan kabilar Kinda ne, malamai suka ce shine sarkinta. Shi kuma addinin da yake bi Christianity yake bi. Annabi ya tura Khalid ne, mutum yana Dumatul Jandal fi 420 farisan. Mazala ya tura Khalid cikin mutum 400 na su 420 farisan, sojoji 420, 420. Wa qala lahu, manzala ya ce masa innaka satajiduhu yasidul baqar. Manzala ya ce zaka same shi yana ƙoƙarin koro saniyarsa, yana ƙoƙarin farauto saniyarsa da ta fita ya dawo da ita cikin inda yake. Fatahu Khalid. Khalid da ya je, shi wannan mutumin sarki ne, na ga muku dama sarki ne ba, kuma yana da ƙasar. Malaman tarihi baya cikin da Ibn Hisham a cikin Asiratin Nabawiyya yake cewa lahu qasrun, yana da wani bene gidan sarautarsa. To sai zanto wannan mutumin bayan ya shiga ganuwarsa inda aka kewaye garin, ya shiga benensa. Falamma kana min hisnihi bi manzil al-ain, Khalid ya taho inda ganuwar wannan mutumin take, shi wannan Ukaidir din. Khalid ya hango, ya fara ma hango ganuwar garin. Ai ka sai da wajen nisa ba za ka fara hango wajen ba sai ka zo kusa. Kenan Khalid ya kusa zuwa bakin garin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Khalid abin da zai gani, cewa zaka tarar da shi yana ƙoƙarin kora wata saniyarsa ta koma ciki. Zaka same shi yana farauto saniyarsa. Khalid da ya taho bakin garin sai ya tsaya yana jira ya ga mutum ya farauto saniya yayi mai carab. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa Khalid, kuma ya san manzo Allah ba zai taɓa kuskure ba, ma yanzu anil hawa in wa illa wahayin. Da daddare, ai a daddare ai dili ya kare sarki na cikin gida ne. Abin da ya faru shine, wasu kamar Ibn Hisham ya kawo kes yadda ya faru. Yana kan gidansa sai ya sa an tattara shanayensa gaba ɗaya, an sa masa a cikin ganuwarsa. Sai matar shi ce ta ji, ta ce ni Ukaidir, Baka jin wani ƙara a waje kaman ana goga ƙofa, kaman ana guga haka a jikin ƙofa? Sai ce eh na ji. Sai ta ce amma fa wannan ƙaran tun da muke da kai ba mu taɓa jin wannan ƙaran ba. Sai ya ce to zai iya yiwuwa a cikin shana da aka koro wata bata shigo ba, ita ce take goga ƙahonta a jikin ƙofa. Kuna fahimta? Ita wannan saniyar ita ce manzo Allah ya ce shi wannan Khalid zai zo ya tarda ana so a kora ta ciki. Allah ne ya tsara haka dan a kama shi a waje. An fahimta? To matar sai take cewa ka fita ka duba. A take akwai kaninsa mai suna Hassan. Hassan bin Abdul Malik, shi wannan Ukaidir bin Abdul Malik. Sai sako kanin shi ne ga ya sako a fada, sai ya ce yayi aka yi? Sai ya ce baka jin karan kama ko wani sa wata saniya an kulle ta a waje tana gogon ƙofa? Sai ce haka ne. Ce amma yaya a wannan daren kar ka fita a matsayin kan sarki, bari in raka ka. Sai yayan Ukaidir din ya sa aka daura mai sirdi akan dokinsa, kanin ma Hassan ya hau doki. To kanin saboda masu mulki ne yana da farmalan. Farmalan ɗinsa a jikinta an mata ado da gwalagwalai. Suka buɗe ƙofa sun fite suka tarar da saniya a waje. Kaga yanzu akwai buƙatar sai an koro ta shigo gida yi. Fitan da ya zai koro ta, Khalid ya kama shi. Magana manzo Allah ta tabbata ko tabbata ba? Yana farau manzo Allah dama ya gashi zaka kama shi yana farautar saniya ne. Amma kaninsa din ya so ya wa shi da ya ga su Khalid kawai sai ya sallama ya saranda aka kama shi. To kanin ya so ya tirjiya shi Hassan, Khalid ya sheka shi lahira. Khalid ya sa aka cire rigarsa. Kafin ma ya dawo ya ba wani sahabi ya ce yi sauri ka kai wa manzon Allah wannan rigar, ga abin da muka samu a wajen su Ukaidir. Ana kawo manzon Allah wannan rigar, kai ya sa sahabbai aka zo aka taru akan ta rigar sarauta. Wannan ya taba, wannan ya taba, kai ka ga riga iya riga gwalagwalai a gaban ta. Manzon Allah da ya ga hankalin sahabbai ya je kan rigar, sai manzon Allah ya cinga wannan da mindili sa'ad. Manzon Allah ya ce wallahi na rantsi har da Allah, hankacif ɗin Sa'ad ibn Mu'az a aljanna yafi wannan rigar daraja. Me zai burge ku a abin duniya? To shine abin da malai yake ba mu, manzo Allah yake cewa hankacin Sa'ad yafi wannan kyau a aljanna. Da haka ba in mutum na so ya ga kayan alatu, ka bi Allah ka je ka shiga aljanna. A wata riwaya idan fa ka shiga aljanna daga safe zuwa dare kayan kala 70 zai canza. Kayan ka kala 70 zai canza. Ko ba magana wai ka tsaya kana balle botul kana cire links a aljanna? Ai ka ma shawara ka ce ka balle botul ka cire links ai. Kawai kayan ka yana je kawai sai ga an yi transforming din kayan ka. Blue ya kuma green, ja ya kuma baki, baki ya kuma yellow, yellow ya kuma kore. Kawai haka za ka kayan ka wulwul ya canza, wulwul ya canza, wulwul kayan ka ya canza. Kuma kullum fuskar ka ba irin yadda kake kallon ta a miro kullum kullum ba ne. Kullum fuskar ka na canzawa. Allah ya kai mu aljanna kaji malam. To kharajat baqaratun shine abin da maliki shi wata saniya ta fito tahukku bi quruniha babal qasri, tana goga kawanta a jikin ƙofar abin nan benen sarkin. Fa kharaja Ukaidir li saydiha, Ukaidir sai ya fito dan ya farauce ta madda ya maida ta. Wa kanalatun muqmira, a ranar kuma dama daren akwai hasken wata kamar ka ce 13 14 15. Fatalaqahu Khalid fi khairihi, kawai Khalid sai je zagaye shi cikin dawakan sojojin sa ya ce tsaya kai da muka zo nema. Fa akhadahu wa ja'a bihi ila rasulillah, ya kama shi Khalid ya kama shi zo da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa haqa nadamahu, shi mutumin sai ya ce ya manzo Allah kar a kashe ni, ni ma na yi saranda, duk abin da ake so na jizya a ga mu in bayar. Wa salahu ala alfai ba'irin, sai ba da jizya na raƙumai 2000. Wa 800 ra'sin, da kuma zai ba da bayi 800. Wa 400 dir'in, zai ba da silke bulletproof, dir makari afwan, zai ba da makari guda 400. Wa 400 rimhin, zai ba da mashi na wurgawa 400. Bai tsa'il jizya, wannan shine abin da ya bayar, ya ba da jizyarsa. Faqadahu ma Yohanna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya musu tsare-tsare na hukunce hukunce da wannan mutumin Yohanna na Ila Da fi qadiyati Duma, wanda muka magana sa qadiyat Dumatul Jandal wa Tabuka wa Aila wa Timam, duka su manzo Allah ya tsara musu tsare-tsaren da za a gudana na yarjejeniyar rayuwa a kai ƙarƙashin suna za su na ba da jizya, duk wata za ku ba da kaza, baligi zai ba da kaza, mace ana bayarwa, maza za su ba da kaza, za mu na turuwa ne karɓa a ƙarshen shekara. Manzo Allah ya tsatsara. Wa ya qanatil qaba'il lati kanat ta'malu hisabi ruman. Daga nan kasa akwai ƙabilun da su kuma suna jira su ga yadda Rumawa za su yi wa Annabi da sahabbai. To sai ya zanto daga nan ƙabilu da suke jira su ga yadda za a yi lallasa sahabbai, daga nan ƙabilun sai suka tabbatar da cewa annatimadiha ala sadati hal aqdamin, cewa dogarar da suka yi akan jagorinsu na Rumawan nan qad fata awanuhu, lokacin sa fa ya riga ya wuce. Fanqalabat lisalihil muslimin, damar da suka Rumawa za su samu su yi bakin Rumawa su ma su samu gab tsakaninsu da Annabi, sai zanto wannan nasarar ta koma wajen Annabi. A madadin Annabi da sahabbai su ƙara ƙasƙanta, sai aka wayi gari Annabi da sahabbai sun ƙara daraja ne. Wa haka za ta wasa'at hududud dawlatil islamiyya. Malai ce wannan da haka ne fa daular musulunci iyakokinta ya ƙara faɗi. Kaga yanzu da in ka baro Jaziratul Arab akwai wayannan su Aila, akwai su Duma, akwai su Tabuka, akwai su Taima, dukkan su suna hannun ƙarƙashin kulawar Rumawa ne. Yanzu gaba ɗaya sun yi sulhu da manzon Allah, sun miƙa wuya. Kaga idan da nan ne iyakar musulmai, yanzu wayannan garuruwan gaba ɗaya sun shigo ƙarƙashin kulawar musulmai. Kawai sai zama musulunci ya ƙara samun nasara kuma. Malaki cewa hatta laqat hududur ruman mubashara, har sai da aka kai matakin da ya inda musulunci ke mulka ya taso tun daga Jaziratul Arab har zuwa iyakar ƙasar Rumawa. Duk abin da ya baya gaba ina hannun musulmai. Da aka iya su ƙasar Rumawan ne kaɗai ba a yi capturing ba, wanda kaga da kuma wayannan bayan na hannun su Rumawan. Shigan wayannan cikin mulkin Annabi da sulhun Annabi, kariyar manzo Allah, kula manzo Allah, za su ƙara zama barazana ma Rumawa. Dan manzo Allah yanzu ya samu insiders da informers da ba za su daskariya manzo Allah alƙawari ba. In Annabi ya zo sun san ba su da kai, dan wayannan ba su iya kare su ba, dan gashi sun buɗa. Fadan da yafi ƙarfin ka sai ka da shi wasa tun yaushe. Eh fa wa shaida umala'u ruman, maliki cewa kuma dukkan ma'aikatan Rumawa sun ga haka ne, dukkan sojoji da mutane da ma'aikatan su gaba ɗaya sun ga nihayatum ila haddin kabir, sun ga ƙarshen su, an sun abinan an saman musu wani ƙasƙanci, ko sun sama kansu wani ƙasƙanci mai girma da babu ran da za a ci yawon ku. Ya za a ce mutum 30,000 kun zo, sun zo muku har ga kusa da garinku, ku kuna dubu ɗaruruwa kuma a ce kun gudu. Ka gaya min wace daraja mutum zai ƙara yi. Ai gwanda ma Qurayshawa da su 10,000 suka zo su Ahzab, Annabi sallallahu alaihi wasallam dubu da wani abu, aka ce wayannan sun gudu. Ai da a ce 200,000 da wani abu sun guduwa 3,000, ai kenan 10,000 da suka guduwa 3,000, ai 10,000 sun fi jarumta. Ko ba gaskiya ba ne? 10,000 sun fi jarumta ai. Eh sosai ma kuwa. Za mu tashi a ruju ila Madina, za mu tashi komawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Madina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wala ina ta ƙoƙarin wai mu ga mun gama littafin ne kafin mu tafi hutun Ramadan fa. Mun lissafa ɗazu da Malam Isa falle 53 ya rage. To amma kuma da ƙyar zai yi fa, sai dai mu falle biyar biyar fa kullun, to mun isa.